Yaƙarsu ɗin. To da idan mutum ya je yaƙin sai ya koma yana ganin cewa shi wannan yaƙin kaɗai ya ishe shiga aljanna ma. Shine lattakalu alal amali, da sun dogara akan aikin su. Duk da annabi ya tabbata kan hadisin al-muttafaq alai cewa ba mai shiga aljanna saboda aikin shi. Har suka ce haka ya rasul, annabi ya ce har ni aiki na bai shiga sai dai rahama Allah madaukakin sarki. Amma duk da haka saboda girman ladan da mutane za su filla fillan ladan da ake samu wajen yaƙar khawarijawa, annabi ya ce to wallahi da sai mutum ya ga yana ganin kai wannan aiki ya sheki aljanna. Ma'ala ce wa ayatu zalika anna fihim rajulan lahu adudun. Alamar haka shine cikin su akwai wani mutum, baƙin mutum, yana da dantse. Adud shine dantse. Wa laysa lahu dhira'un, amma ba shi da zira'i. Shine zira'i daga wannan wajen zuwa nan, daga irin gwiwar hannu zuwa nan. Yana da dantse amma ba shi da zira'i. Ala ra'asi adudihi mithlu halamati sadi, akan wannan dantsen nasa akwai kamar wata tsoka kamar kan nonon mace. Halamatu sadi shine kan nono. Akan ƙarshen wannan dantsen nashi, ma'ana ya tsuke, sannan akwai yayi wani tsini kamar kan nonon mace haka. Shine ala sadi mithlu halamati sadi alaihi sha'aratun bidun. Akan wannan kan nonon na abin akwai ƴan gasu gashi haka farare a jiki, akwai gashi farare a jikin wannan abin. Duk annabi ya ba da subscription yadda za a gane su ɗin annabi ke nufi ɗin. Sai ce fatadhhabuna ila Muawiyah wa ahli Sham. Ga waɗannan wanda manzo Allah ya ba da kamannin su, ya ba da siffofin su, ya faɗi falalar yaƙin su, amma ko hankalinku ya fuka tafiya a je a yaƙi Muawiya matashi a je Sham, hankalinku ya fito ya fi tafiya can wajen? Kun gane? Shine wa tadhhabuna ila Muawiya ahli Sham, kuna tafiya wajen Muawiya da ahli Sham, can kuke so a je, amma ga waɗanda annabi ya falala su. Wato kaga ko Aliyu da yaƙi da su Muawiya bai ce akwai wata falala akai ba, amma yaƙin shi da Khawarijawa yana da kwanciyar hankali akai. Shi yasa yayi da na sanin wasu yaƙe-yaƙe, amma bai da na sanin mene ba, yaƙar Khawarijawa. Kun fahimta? Sannan sahabban da ba su shiga yaƙin Siffin ko Jamal ba, da Aliyu kira su yaƙin waɗannan Khawarijawa, duk sun anto da su aka yaƙin Khawarijawa. Shi yasa in ka duba ko al-Awasim na Ibn Arabi ya bayyana cewa sahabban da suka shiga wannan rikicin ƴan kaɗan ne, sauran duk sun janye sun koma gefe. La su ba su cikin Muawiya, ba su wajen Aliyu, saboda sun ce yaƙi ne na fitina. Amma wannan tunda akwai karatu akan shi, akwai hadisi akai ƙarara, da haka duk suka zo suka shiga yaƙin suka taimaki Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, Allah ƙara masa yarda. Yawa kun fahimci wannan ko? Shine sai Aliyu ya ci gaba da huɗuba da yake cewa, sai yake cewa wa tatrukuna haula'i yakhlufunakum fi dirarikum, sai ku bar wa'annan waɗanda za su maye muku a cikin zuri'a ƴaƴanku wa amwalikum da dukiyanku, wanda in ku bar su in suka zo za su mamaye wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Wallahi Aliyu ce na rantse da Allah, inni la arju an yakunu haula liqauma, wallahi ina fatan wa'annan su zama su ne mutanen da annabi ya kwatanta mana. Fa innahum qad safaku damal haram, domin sun zubar da jinin da ke haramun ne a zubar da shi. An ce akwai wani Abdullahi ibn Khabbab ibn Arat, ya je gwamna ne na Sayyidina Ali dan Abi Talib, ya dawo shi da matar suka tare shi, wane ne kai? Ce ni ne Abdullahi dan Khabbab. Oh, gwamna Ali ko? Eh, kai ma wa mallami hukum ta kama ka. Suka kashe Ali, suka kashe Abdullahi, suka yanka shi. Matar shi na da ciki, suka farka cikin nata, suka kashe ta. Suka je suka ga wani gari wanda ba su yarda da su, suka koya dabbobin su gaba ɗaya, suka kama mata da yara suka ɗaɗɗaure. Kuma duk da sunan wai Qur'ani ake aiki da shi fa nan wajen. Ko da ana aiki da Qur'ani nan haka. Ina fatan fahimta. Suka bi suka kakkashe. Amma abin mamaki wai alade ya zo wucewa na Ahlul kitabi. Cikin su wani kawai sai ya sa ma shi ya jefe shi. Suka ce ka zubar da jini, ka zubar da jini sai ka biya diya. Ku ji abin mamaki. Jinin alade ya fi jinin musulmi a wajen khawarijawa. Wacin za su riƙe amana Allah, nan kuma wai aiki suke wa Allah. Allah shi kyauta. To shine Aliyu ya ce daga cikin dalilan shine safa kuddamal haram, sun zubar da jini wanda yake haramun ne su zubar da shi. Wa agaru fi sarhin nasi, sun kai farmaki a dabbobin mutane.
Asar shine dabbobi mashiya, shanu da ƙananan dabbobi. Fasiru ala ismillah, da haka ina ba ku umarni ku tafi a bisa sunan Allah, ma'ana mu tafi mu takare su. Qala Salmatu bin Kuhail, Salamatu ibn Kuhail arrawi an Zaid bin Wahab kenan al-Juhani, sai ya ce fanazzalani Zaid bin Wahab manzilan manzila. Akwai wanda zo manzilan manzilan ko manzilan guda ɗaya ne? Duk naku guda ɗaya ne? To Imamu ruwaya Imamu Nasai da sun zo sun ce manzilan manzilan, ya zama guda biyu. Ma'anar wannan waje shine fanazzalani Zaid bin Wahab. Zaid bin Wahab sai ringa nuna min, ai shine akhbarani wa arani, yanga ba labari ya nuna min duk inda suka yada zango da sai na Ali, shine manzilan manzilan. Sai ya zo ce kaga nan da muka zo mun yada zango da Amir Mu'minina, muka yi kwana kaza muka daga, yanga nuna min shine wa nazzalani mene fa nazzalani yawma idhin manzilan manzilan, yanga nuna mun wuri wuri, gashi inda muka tsaya, ga inda muka tsaya, saboda da shi aka yi yaƙin. In ba kuma ta tun farko ya ce kuntu ma Ali ko, sai ya ce hatta qala, har sai ka ce mararna ala qantarati, sai da muka wuce wata gada shine qantara. Falamma altaqaina, lokacin da muka haɗu, wa al khawarij yawma idhin Abdullah bin Wahab ar-Rabisi, wanda ke kwamandan khawarija a wannan rana shine Abdullah dan Wahab ar-Rabisi. Fa qala lahum, sai ya ce da su al-qurima, ku jifa da masu arima jami'in rum, mashi mai tsini wanda zaka iya ko ka harba ko kai suka da shi. To ya ce duk ku jifa da shi. Wasallu suyufakum, ku zare takubbanku min jufuniha, daga gidajen ku fito da su tsirara. Fa inni akhafu an yunashidukum, ina tsoron kada zo su maku magiya, kama nashadukum yawma harura'a, kamar yadda suke maku magiya ranar Harura. Abin da yake ishara akan shi, da khawarija suka fara taruwa, taruwarsu na farko za su yaƙi musulmi su 6,000. Aliyu dan Abi Talib Allah ƙara masa yadda ya aika da Abdullah dan Abbas zuwa gare su cewa a tattauna da su. Da aka je aka tattauna, Aliyu suna tambayar Abdullah dan Abbas yana ba su amsa, har sai da ya gamsar da mutum 4,000 a cikin su. Suka yi ritaya, suka bar, suka tuba daga mene? Daga wannan tunani nasu na khawarij, suka dawo suka haɗe cikin musulmai. Don haka a Harura wanda aka yaƙa ba su ce mutum 2,000 ba. Kun fahimta? An abin nan to shine zai ke cewa ai ba wa ku zara takobi kuna ba wani sulhu ba wata magana, yaƙi kawai za a yi. Dan kar ku tsaya ku ji a canza muku tunani kamar da ake faɗa, kar ku saurare su, suna da sihiri, kar ku ji wa'azinsu. Ina fatan fahimta. Yawwa, saboda ai in za a faɗa za a faɗa wasu jahilai ne, amma ku san jahilci ba hujja ba ne fa. Yawwa, jahilci kaka ce to ai kaga jahili, a ba hujja ba ne. Wahada kaka nema, Allah baka hankali, ya baka dama, ya baka zan daga mutane da gangan suke abun su a wajen harkar rayuwa, ya san yadda zai amfani da hankalin shi da basirarsa ya inganta rayuwarsa. Amma addini sai ce a to shi kenan Allah kyauta, ba ruwan mu dai wannan malamai zai sai abin nan ƙarya ne. Wallahi wannan jahilcin ba zai maka hujja ba, azaba zai maka ran kiyama. Ina fatan fahimci wannan abu. In ba haka ba da yawa batattuna ai wannan khawarijawan jahilci yana ga ci abu ne ya ba da su mene? Jahilci, aljahlu biddin. Ku ɗauki littafin Malam Ali Muhammad ibn Ali Sallabi, Fikr al-Khawarij wa Shi'a, sai da ya fidda abubuwan da ke kawo wannan aqida ta khawarijanci. Daga ciki shine aljahlu biddin, jahiltar addini. To jahiltar addini hujja ne? Ba hujja ba ne. In ka je lahira da jahilci baka da hujja a wajen Allah, musamman mutumin da ya rayu a inda za a iya samun ilimi. Yanzu mutumin da ke rayu a lardin Zazzau, Kano, Katsina, Bauchi, Gombe, ina ne wannan wuraren, yana hujja ce ya mutu jahili? Ai bai da hujja. Zai ce ya tsaya neman abinci? Ka san da kawai mutum ga wallahi neman masara, wallahi wallahi ai muna sa'ar gaban nan, wallahi rayuwa ce kawai. Me rayuwar? Wai ce fa ne da waye da waye shine suka hana shi zuwa karatu. To wallahi wannan duk ba hujja bace. Dole ka je makaranta. Allah ya kyauta. To kuna ji dai. Sai ce fasallu suyufu, suka ce ku zara takuba. Fa inni akhafu an yunshadukum kama nashadukum yawm Harura. Ina tsoron kada su yi maku magiya. Abin da ke nufi magiya a nan wajen, A tattauna shi a wajen shi wannan tattaunawa da aka yi aka ga masa da shi a wajen shi mene? An lallashe su ne wai an masa magiya ne. A'a, tattaunawa ce ta ilimi. Ina fatan fahimta. To ka duba zaluncin wannan mutumi din, yadda ya mai da tattaunawa ta ilimi ta mai ta kuma mene? Lallashi da magiya. Madadin ya ce kar su karantar da ku, kar su zauna kuna musanyen karatu su canza muku tunani. To kaga za su ce a ya za ku guji karatu fa? A sai canza fassara abin sai ce magiya, lallashi. Ka ko lallashi daban, musanyen ilimi daban kuma. To kaga yanda fassara mummunan fassara ya ba abin. Saboda mene? Su mai da'a a ɓata gaba ɗaya. Allah shi kyauta. Yake cewa fa in sai ce faraja'u, sai suka koma. Fa washahu rimahahum, sai suka jifa da masunsu, ba ma kusa da su ba, saboda Allah ya kaddara sai an kakkashe su. Madin su aje kusa in ta ɓaci mene? Su ɗauko, sai aka ɗiba ana wurga, aka wurgi aka jefar da su can wajen. Shikenan wasallu suyufum, sai suka zare takuba ɗin. Washe jarahumun nasu bi rimahim, su ko mutanen da aka zo yaƙi sai suka yi lulluɓe su da mene? Da masu suka ringa suka su daga nesa kawai, kana cin da ita takobinka sai a baka cak, shikenan an gama da kai. Kaga tun farkon yaƙin Allah ya fara musulmi yaƙin, shine abin da sai a fafata ne suka jefar da shi. Ina fatan fahimta. Sai Allah ya sauƙaƙe wa musulmi suka yi kace-kace da su a lokacin ba sa za su kare kansu, duk aka kusan kashe su gaba ɗaya. Sai musulmi ƙwara ɗaya kawai aka kashe ko guda biyu. Sai ce wa ƙala, sai ce wa qutila ba'dhum ala ba'd, an kashe wasunsu akan waɗansu. Wa ma usiba minal muslimina nas yawma idhin illa rajulani. A wannan ranar ba a kashe kowa cikin musulmai ba sai mutum biyu, amma su an kashe dabbai cikin su. Faqala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali Allah ƙara masa da sai ya ce iltamisu fihimul muhdaja, ku nemo mun wannan mai naƙasasshen hannun, shine muhdaj, domin an ce shay'un khadij ay shay'un naqis. Ku je ku nemo wannan mai naƙasasshen hannun, mai ɗan dungulmin hannu ɗin nan. Faltamasuhu, suka je suka nemo, falam yajidu, ba same shi ba. Faqama Ali radiyallahu anhu bi nafsihi, sai dan Allah ƙara masa da sai ta shi da kanshi, hatta ata nasa, ya je yana neman wannan mutumi din, saboda yana so ya tabbatar da cewa eh waɗannan su ne annabi ke ishara a kansu. Ya je da kansa a duba nan a duba nan, har sai da ya wasu mutane, qad qutila ba'dhum ala ba'd, an kashe shashin su akan su, wasu na kan waɗansu. Fa qala sai ce akhiruhum. Yanzu wannan Allah ma Aliyu kashafi kenan. Kun san kashafi ko? Shine Allah ya nuna maka abin da ba kowa ya gani ba. Ina fatan fahimta. Mu Ahlus sunna mu yadda akwai kashafi da Allah ke yi, amma shi kashafi ba hujja ba ne, bai daga cikin hujja ko da cikin addini. Allah sa kun fahimta. Yanzu a Qur'ani hujja ce, hadisi hujja ne, ijma'i hujja ne, qiyasi hujja ne. Ina fatan fahimta. To akwai adilla kuma ba waɗannan istinasiya ne, kamar amalu sahaba, amalu ahli Madina, saddu zari'a, wane ne masalu, wannan duk adilla ne, amma is ba na asali ba. To kashafi shi a wani babu yake? Me kashafi? Shi Allah ya nuna maka wani abu. Ina fatan fahimta. Wasu mutane ba su iya ganewa ba, kai kuma Allah gane da kai. Karatu ne sai ku yi, sai duk yan aji ba su gane ba, kai kuma sai Allah ya gane da kai, ya maka shafi kenan, ya buɗa maka gani. To da yano shi kenan, yan aji sai sabu bayin ka kenan, sun ga sun umarni daga wajenka. Ina fatan fahimta. To kashe wajen, amma mu Ahlus sunna mu da Allah na yin wannan abu. Yanzu kamar wannan abun da ya faru, wasu na kan wasu na kan wasu, da haka sabai suka dudduba ba su gano ba, amma shi Aliyu da ya zo sai Allah ya buɗa mai, sai ce fito ne wannan magani. Ina fata kun fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Sai ya ce akhiruhum, ya ce ku ci ku kakkau da waɗannan. Fa wajaduhu min mailil arda, sai suka samu shi wannan mutumi din yana ƙasa, shine na ƙasa a cikin wannan mutane tadi tadi da aka yi. Fa kabbara, sai na Ali sai kabbara. Summa qala, sannan sai Ali yake cewa sadaqallah, Allah ya gaskiya, wa ballaga rasuluhu, sannan manzon sa sallallahu alaihi wasallam ya isar da sako, gashi mun gani in reality. Qala ce fa qama ilaihi Abidatu as-Salmani, Abidatu Salmani sai tafi wajen sai na Ali, fa qala sai ce Ya amiral mu'minina, ya amiral mu'minina, Allah alladhi la ilaha illa, ina gama ka da Allah wanda ba a mota bisa cancanta in ba shi ba. Ko la samita hadha alhadith min rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kaji wannan hadisin daga baki da kunnan daga manzon Allah? Fa qala, sai Ali ya ce i wallahi, ina maka rantsuwa da Allah alladhi la ilaha illa, wanda ba shi an ba mota bisa cancanta in ba shi ba, ni na ji wannan hadisi daga bakin manzon Allah. Hatta stahlafahu thalathan, sai dai nemi Ali ya rantse masa sau uku, wa huwa yahlifu lahu, shi kuma Ali bai fushi yana rantse masa dan Allah alladhi la ilaha illa huwa la samita hadha alhadith min rasulillah. Shi kuma Ali ce mene? I wallah la qad samitu min rasul. Haka har aka so uku, Ali bai fushi ba. Yau kun bace wannan abun ko? Allah ya samu dace. Fa'idoji na wannan hadisin sun riga sun gabata, wasu kuma cikin shari sun gabata. Mahallin shari na wannan hadisi shine maganan kwaɗaitar da in an samu mutane, in akwai gwamnati za a yaƙi mene? Khawarijawa. Kuma har yanzu akwai wannan tunani na khawarijanci da aƙidunsu ɗin, ba wai ya mutu ba ne gaba ɗaya, ana samu wani suke da wannan aƙida don Allah kiyaye. To bari mu ƙasa hadisin sai mu biyo baya da sauran maganganu. Malam ce ƙala ko قال حدثني أبو الطاهر كو ويونس بن عبد الأعلى قال أخبرنا عبد الله بن وهب قال أخبرنا عمرو بن الحارث عن بخير الأشج عن بسر بن سعيد عن عبيد الله بن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن الحرورية لما خرجت وهو مع علي رضي الله عنه، مع علي بن أبي طالب رضي الله عنه، قالوا لا حكم إلا لله. قال علي كلمة حق أريد بها باطل، إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وصف ناسا إني لا أعرف صفتهم في هؤلاء يقولون الحق بألسنتهم لا يجاوز هذا منهم، وأشار إلى حلقه من أبغض خلق الله إليه، منهم أسود إحدى يديه أبي شاة أو حلمة الثدي. فلما قتلهم علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال انظروا، فنظروا فلم يجدوا شيئا، فقال ارجعوا فوالله ما كذبت ولا كذبت، مرتين أو ثلاثا، ثم وجدوه في خربة فأتوا به حتى وضعوا بين يديه. قال عبيد الله وأنا حاضر ذلك من أمرهم وقول علي فيهم. زاد يونس في روايته قال بكير وحدثني رجل عن ابن حنين أنه قال رأيت ذلك الأسود. مالك cewa حدثنا أبو الطاهر ويونس بن عبد الأعلى، وإن malam guda biyu sun ba mu hadisi, Abu Tahir da Yunus ibn Abdul A'la. Qala suka ce haddathana Abdullah bin Wahab, Abdullah dan Wahab ya ba mu hadisi. Qala akhbarani Amr bin Harith, ce Amr dan Harith ba hadisi, an Bukhair bin Ashaj, Bukhair dan Ashaji, shi kuma an Busr bin Sa'id, daga Busr dan Sa'id, an Ubaidillah bin Abi Rafin, daga Ubaidillah dan Abi Rafin maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake bararren bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace annal haruriyata, lalle haruriyawa, wannan haruriya suna ne daga cikin sunayen su khawarija din. Suna da sunaye daban-daban, ana ce da su khawarij, ana ce da su haruriya, ana ce da su shurat, suna da suna kala-kala da malamai suke ba su. Sai ya ce to lamma kharajat, lokacin da wannan jama'a suka bayyana, wa huwa ma Ali bin Abi Talib, shi din yana tare da Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. Qalu suka ce la hukuma illa lillah, ba wani hukunci in ba na Allah ba. To ina sunnan manzon Allah fa? Akharuha janiban, a aje sunna gefe in ji su kenan. La hukuma illa lillah. Qala Ali, sai Ali ya ce to kalimatu haqqin urida bihal batil, urida batil. Wannan magana cewa ba hukunci sai na Allah gaskiya ce, amma ita ba ita din gaskiya suke nufi, ɓanna suke nufi da ita. Ma'ana ita za ta zama musu garkuwa ne su ge zuwa ga ɓannan su. La hukuma illa lillah. Za mu dawo kan wannan magana mai sai goben Allah kai mu, dan lokaci ya ƙure. Sai ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wasafa nasa, annabi ya siffanta mana wasu mutane ne, Inni la a'rifu sifatahum fi haula, kuma na ga siffar wa'annan da annabi siffanta mana a cikin wa'annan mutanen. Yaquluna al-haqqa bi alsinatihim, suna faɗan gaskiya da bakin, zaka ji abin suka faɗa rimi rimi cewa ai gashi kiliya lafiya lau. Amma la yujawizu hadha minhum, sai dai wannan bai wuce wunan a wajen su. Sai ce wa ashara ila halqi, sai Aliyu shi ishara zuwa ga makoshinsa. Min abgadi khalqillahi ilayhi, wa'annan mutane kuma su ne mafiya fushin Allah a wajen shi. Minhum aswad, cikin su akwai wani aswad, ihda yadayhi tubiyu shatin. Idan ka ga ɗaya daga cikin abin nan ɗinsa, ɗan ɗaya daga cikin hannun nasa, za ka kamar nonon awaki, ɗibiyu shatin, nono na awaki. Asalin ɗibiyu ana ishara zuwa ga irin nono kamar na awaki da na dabbobi irin masu nono a jere da yawa ɗin nan haka. To sai ce kamar nonon shi akuya, aw halamata saidin, ko kuma kan nono na mace. Falamma qatalahum Ali bin Abi Talib, yayin da Ali bin Abi Talib ya kashe su, a kala sai ce unzuru, ku je ku duba mun. Fa nadaru, suka bincika ba su ga wannan mutumin ba. Falam yajidu shan, ba same shi ba. Fa qala sai ce irji'u, ku koma, fa wallahi ma kazabtu wala kudibtu, na tsaye muku da Allah, ni abin da faɗa ba ƙarya ba, kuma ni ma wanda ya ga mun ba ƙarya ya ga mun ba, dole haka abin yake. Tunda annabi ya faɗa, to wallahi dole yake, ku je sai kun gano wannan mutumi din. Shi da wurin makanta aka ce shi ma da kanshi mene, sai ya tashi ya bi su. Sai ya ce marratain aw salatun, Aliyu ya faɗa ka sau biyu ko sau uku. Thumma wajadu fi kharibatin, sai aka same shi a waje wani kufayi can ya faɗi ya mutu. Fa taubi, suka zo da shi, hatta wada'u bayna da aka aje shi gaban Sayyidina Ali. Qala Ubaidullah, sai Ubaidullah ke cewa wa ana hadiru zalika min amrihim, ina nan a cikin al'amarin nasu. Wa qawli Ali fihim, da kuma magana da Ali ya faɗa wajen suna nan yayi ta. Zada Yunus bi riwayati, sai dai Yunus ya ƙara tashira cewa qala Bukhari, sai Bukhari ke cewa wa haddathani rajulun, mutum ya bani hadisi an ibn Hunayn, daga ibn Hunayn, annahu qala ra'aytu dhalika al-aswad, cewa shi da kanshi ya ga wannan mutumi al-aswad din. Za mu ja barki da sai Allah kai mu gobe kenan, sai mu tashi da muka kwana. Abu da muka yi Allah ka ba mu lada, kurakure Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.